الحمد لله الذي خلق الخلق فأحصاهم عددا، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا، لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أحمد ربي تعالى حمدا يليق بجلاله سبحانه وتقدست أسماؤه، صلوات ربي وسلامه على خير البرية نبينا محمد وعلى آله وصحبه ما ذكره الذاكرون الأبرار. ثم أحيي الجميع بتهية أهل الجنان التي أمرنا بها من فوق سبع سماوات، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddarta cikin hikimarsa da ikonsa muka haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka, kuma a cikin wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiyar Isa alaihi salatu wassalam 2021. Bayan haka, ina amfani da wannan dama wajen ainihin miƙa gaisuwa ga dukkanin malamai na da ainihin jagorori da suka tsara wannan al'amari ko kuma gudanar da karatu a daidai wannan lokaci, da kuma 'yan uwana ɗalibai da suka halarto. Ina masu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa masu albarka, a gurguje abin da za mu tattauna in Allah yadda, takardar da ke gabana na sanya mata suna da Tambihul Mufassiri bima yajibu alaihi qabla tafsir, faɗakarwa ko tunatarwa ga dukkan wanda zai yi tafsiri kafin ya yi tafsirin, to akwai wasu abubuwa da suka wajaba a kan shi na ya san su, idan kuma ya san su ya ƙara tunawa da su. Wannan takarda tawa ta ƙunshi abubuwa aƙalla guda 13. Na farko akwai gabatarwa, muƙaddima kenan. Sa'annan abu na biyu akwai nubza tarihiyya an tafsiri fi Nigeria, bayani ko bibiya na yadda al'amarin tafsiri ya kasance a Najeriya, ma'ana a fito taron al'umma su taru a gabatar musu da tafsiri, ya kasance a Najeriya a baya. Abu na uku da wannan takarda za ta yi magana da yardan Allah shine bayani ko ma'ana na Alkur'ani kamar yadda malamai suka yi bayani a kansa. Abu na huɗu shine ma'anan tafsiri a harshen Larabci da kuma istilahi na malaman shari'a. Abu na biyar shine rabe-raben tafsiri da nau'ukansa. Abu na shidda, masu tafsiri a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ya suka kasance a baya da kuma yanzu. Abu na bakwai shine sharuɗa wanda mai tafsiri ya kamata ya cika su kafin ya fuskanci lamari na ainihin tafsirin littafin Allah. Abu na takwas, laduba da ya kamata ko suka wajaba mai tafsiri ya siffantu da su a yayin gabatar da tafsirinsa da kafin haka. Sa'an nan abu na tara, abubuwa da mai tafsiri ya wajaba ya san su, ya riƙe su wajen su taimaka ma tafsirinsa ya fita ya yi bayani gwargwadon hali a yadda Allah yake nufi da ayoyinsa na Alkur'ani. Abu na 10, tsananin faɗakarwa na magabata da jan kunni da jan hankali game da yin magana a cikin Alkur'ani ba tare da sanin haƙiƙanin abin da Allah yake nufi ba. Abu na 11 a cikin wannan takardatawa shine khatima, ma'ana karkarewa na wannan takarda. Sai abu na 12 shine at-tawsiyat, shawarwari da ainihin na baiwa ni kaina da kuma 'yan uwa mahalarta. Sai abu na gaba, jerin littafai wanda ya kamata a ce akalla wanda zai gabatar da tafsiri, shin a Ramadan ne ko a wajen Ramadan, alal akal ya zanto yana da waɗannan tafsirai.
Yana kuma da ƙoƙarin ainihin duba su. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya yi min jagora in faɗi daidai, ya hana ni faɗin kuskure. Sa'annan ko kuma da za ku saurare ni, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da abin da zan ambata. Kuskure kuma idan na faɗa, Allah ya shafe shi daga cikin zukatanku. Bismillahir Rahmanir Rahim.